الحمد لله الذي جعل اللغة العربية أفضل اللغات وأقدسها، حيث أنزل الله القرآن بلسان عربي مبين، وجعله هداية الناس أجمعين، وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام، وأنزل عليهم الدين القويم، وشرع لهم فيه الشرائع الذي أخرجهم به من الظلمات إلى النور. وأصلي وأسلم على أفضل من قرأ القرآن وصلى وصام، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya ya sake dawo da mu a yau 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya je da 21 ko da biyu, 22, to 4 ga wata a watan 4, 2021 miladiya, in hakan din ya inganta. Kafin ci gaba da karatu, akwai takarda a hannuna wanda ke ɗauke da abin da na iya fahimta a kai, shine halaccin zuwan mata sallan gawa. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Ma'ana, ana cewa mata su je su sallan gawa, wasu kuma na cewa mata ba za su yi sallan gawa ba. Me ingantacciyar magana? Ingantacciyar magana, gaskiyar lamari, mata suna zuwa sallan gawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya faɗi magana yakan shamile ne tsakanin maza da mata. Maganan cewa ba za ki je sallan gawa ba, annabi ya ce ba ziyartar kabari ba ya hana mata. Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fal'ana zuruha. Annabi ya ce da na hana ku zuwa ziyartar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarci kabari. Inda matsala yake shine mata masu yawan zuwa makabarta, shine annabi ya hana yawan zuwa. Amma kamar yanzu misali, yanzu aran zai iya zuwa makabarta ya kai ziyara yau, jibi ya kai, gata ya kai, a cikin Ramadan ya je da yawa. Ke ku yanzu ke kai ba a son ki riƙa yawaita maimaita zuwa makabarta ziyara. Ala ayi ta halin dai, baiwan Allah, gaskiyar lamari, in aka fito da gawa mata suna zuwa su yi gawa sallah. Shine ba abin da zai fahimta kenan a cikin takardar. Allah ya samu dace. Harama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Karanta shi wajen? Na Allah madaukakin sarki ya ce a cikin aya na 48 cikin suratul Bakara: wattaqu yawman, ku ji tsoron wata yini wanda yinin nan la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta iya amfana ma wata rai komai. Shi yasa muka ce duk abin da zaki yi, abin da ke zaki kuɓuta a wurin Allah subhanahu wataala, ki aikata abin da ke kin san ke za a tambaya. Yanzu duk cikan ku nan, in aka ce ana bin ki bashin 50,000, aka ce mai bashin 50,000 za ta zo gidanki yau da safe, kuma baki da naira 50, ina jin da ke da ƴar uwan zamanki da wanda ba ƴar uwan zamanki ba cikin gidan, wake da fargaba a cikin ku? Ke da ake bi 50,000 kuma baki da shi. Ashe lokacin da aka zo karɓar 50,000, ita wanda ba ita ake bi ba hankalinta ba zai tashi ba. To kai ma ka sani, kamar yadda za a zo biyan bashi ki ji hankalin ki kwance, ko kina zuwa wace ka ashe miki yan sanda sun kewaye za su kama wani, ke kuma ki zo ki wuce, ɗanki ya zo ya wuce, mai gidanki ya zo ya wuce, ba a kama shi ba. Me yasa? Saboda bai yi laifin ba da za a kama shi. Kaga yana cikin kwanciyar hankali. To ke ma a filin kiyama ki tattali a yau, saboda in kin je ka a kama ki. Don Allah madaukakin sarki in ya kama ba a kucewa bayan Allah. Sai Allah ya sa mata wata, ya kawo shi a matsayin na kira wata yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a. Ba a karɓan ceton wani mutumi, ba yanda za a yi ka ceci wani in bai cancanci a cece shi ba. Wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba a karɓan fansa a canja wani ayi wani azaba ko ka ba da wani makyale ka. Allah ya ce wala hum yunsaruna, kuma su din azalimai suka je filin kiyama ba su da wanda zai taimake su. Allah.
Allah ya raba mu da zalunci da shirka. Jihar.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah madaukakin sarki ce wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa idh faraqna bikum al-bahra fa'anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna. Allah madaukakin sarki har yanzu yana gaya banu Isra'ilawa wa idh najjaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga azabtarwan tawagan fir'auna, yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Wani lokacin kuma yudabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma sai a ƙyale matan abotar da su. Wa fi dhalikum, a cikin wannan abin da ake gaya muku ake aikatawa, bala'un min rabbikum azim, jarabawa ne mai girma daga wurin Allah madaukakin sarki. Wa idh farakna bikum al-bahra, ku tuna fa lokacin da farakna bikum al-bahra, aka rabe muku teku biyu, ruwa ne bayan Allah, ga Annabi Musa ga Fir'auna, kamar yadda kuka bar hanyar nan haka tekuna tana haɗe a matsayin ruwa. Allah madaukakin sarki ce wa idh farakna bikum al-bahra, muka tsaga tekun ta rabe biyu. Bayan ta rabe biyu, fa anjaynakum, ku din mutanen kirki, mutanen Annabi Musa, sai muka tsayar da ku. Wa gargana ala fir'auna, sai muka nitsar da mutanen fir'auna, wa antum tanzurun, alhalin kuma kuna kallo aka halakar da su. Allah ya ce wa idh najjaynakum, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. Alu asalin shi a larabci ahlu ne, ahlu, ahlun nan sai aka maida wannan ha'un ta zama hamza, ya zama ahlu. Shi ma hamzan sai aka maida shi ma da ya zama alu. Kaman Adamu, asalin shi Adamu, hamza da guda biyu ne, Adamu. Wannan hamza aka marka ita zama, aka mai ta madda ya zama Adamu. Kaman iman, asluhu iman, aka mai da wannan hamza ta zama ya ce iman, asluhu da iman ne. Wa in najjaynakum min ali fir'auna, kaga tawagan mutanen fir'auna, haka fir'auna ya shiga ciki, mutanen sun shiga ciki, da kowa da kowa wanda suke tare da shi a harkar mulki sun shiga ciki. Allah ya ce yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Mummunan azaba nan gurin wasu malaman suka ce fir'auna yana bautar da banu Isra'il ta hanyar sa su aiki, wasu gine-gine, wasu noma, wasu gadi, wasu kaza da sauran su, a ɗora musu kaya, har ka daina azabtarwa kala-kala. In kuma ya zamanto baka yi ba, aka ce za a kama hannunka a ɗaure ta baya, a dinga azabtar da kai a matsayin wannan kai kakan gare baka yi wannan bautan ba. Kaga yasumunakum su'al azab yudabbihuna abna'akum, suna yanka yayayenku maza. Yasumunakum su'al azabi, wannan cutarwa na wulakanci da bautarwa da azabtarwa. Wannan kuma yuzabbihuna, kaga yankawa ake bayan wancan, ashe abun guda biyu ne, ga azabtarwa ga kuma me yankawa da ake yi. Za suka ce a nan gurin za a samu mugayara. Abinda ake ce mugayara, wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abnaakum. Wasu malamai suka ce yasumunakum su'al azabi, dandana azabin shine yanka wa'innan ƴaƴa maza da ake yi. In ka kalli surat Ibrahim, yasumunakum su'al azabi, sai ce me? Wa yudhabbihuna, sai kawo wawu. Suka ce malaman larabci aka yi atafi yana haifar da mugayara. Mugayara shine wannan abin da aka yi magana a nan gurin ba shine wancan ba. Ga misalin da za mu gane abin da ake nufi da mugayara a larabci. Kaga yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abnakum, ba atafi a wurin. Amma cikin surat Ibrahim, yasumunakum su'al azabi wa yudhabbihuna abnakum, akwai wawu. To kawo wawun ya haifar da mai mugayara. Yasumunakum su'al azabi wani azaba ne daban, yudhabbihuna abna'akum shi ma wani kalan azaba ne daban. Sai zan in kika ce misali Ja'a Ibrahim wa Isma'il. Ibrahim ya zo ko? Isma'il ya zo. Aikin ya atafi da mene? Da wawu. Ja Ibrahimun wa Isma'il. To kawo Ibrahim da wawun cewa Isma'il, shin Ibrahim shine Isma'il? Shine Ibrahim daban, Isma'il daban. Shi ake nufi mughayara a Larabci. Ma'ana wannan da aka yi atafi, wannan da aka ambata a nan na farko daban, wanda aka yi atafi shi ma wannan ɗin daban. Ya sumu lakum usul azabi shine wancan azabtarwan, a bautar da su aiki, a wahalshe su, in ka kin aikin nan a daure ka, a azabtar da kai. Sannan kuma ga yanka yaya maza. Wasu malaman tafsiri suka ce ai Fir'auna ne ya mafarki cewa a cikin fa Banu Isra'ila za a haifi wanda zai zamanto sanadiyyan gushewar mulkin shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki sa maka shugabanci ya jarabce ka, fitina ne. Shi yasa shine babban abu fitinan da ke damun ku mata, ya zama take kaɗai ne a wurin mijinki. Ba Hausawa suna cewa uwar gida sarautar mata, ke ke zama ke kaɗai ce, ke ke farko, ke ne ƙarshe. Wannan shine ɗabi'ar da mace ke so. Ko bayan Allah ya ce ku da aka ce a zo da ku, ko baka ba? Fankihu ma taba lakum min nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sai dai in ka zama to akwai matsala, fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Ala ayyati halin, Fir'auna yana son wannan mulkin. Sai aka ce to a cikin Banu Isra'il za a samu wanda zai zama sababin gusar da mulkin Fir'auna. To shine ba ake ta gana musu wannan bala'in azaban, azabtar da su. Duk in aka haifi namiji sai a yanka, mata kuma sai a ƙyale ana bautar da su. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna ƙyale 'ya'yanku mata, a yanka maza a ƙyale mata. Aka ana haihuwar namiji sai a ce a zo da shi, ana zuwa da shi sai a kama sai a yanka shi. In mace sai a ƙyale ta a matsayin za a bautar da ita gaba. Allah ya ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan akwai jarabawa mai girma a wurin Allah madaukakin sarki da ya muku. Wannan abun bayan Allah, su'ul azabi daban, yuzabbihuna abna'akum daban, saboda wancan mugayan da muka samu su Ibrahim, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, nan kuma yuzabbihuna abna'akum, yusumunakum sul azabi, yuzabbihuna abna'akum, can yasumunakum sul azabi wa yuzabbihuna. Kaga an sa atafi. Atafi kuma galibi kan haifar da mugayara, wace duka muka ce galibi yana haifar da mugayara. Bayan Allah, Banu Isra'il, Allah ya cigaba cewa idh farakana bikumul bahra, ku tuna fa lokacin da muka sa teku ya rabe biyu a sanadiyyan ku, fa anjaynakum, ku muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka nitsar da mutanen Fir'auna, wa antum tanzuruna, jumla ce haliya nan, alhalin kuna gani aka azabtar da su. Fir'auna yana azabtar da mutane bayan Allah, babu wanda ya isa takale mai hanci. Daman sunna Allah ne bai rusa ƙarya tana jaririya. Galibi sai kaga ta riga ta kai ba yadda za a yi sai Allah ya rusa ta. Ko tsakanin kishiya da kishiya, wannan tana azabtar da ita, tana cin mata mutunci, tana wulaƙanta ta. A ƙarshe kafin a mutu sai kaga Allah ya fitar mata wancan hakinta a cikin wancan din. Ko tsafi take yi, za a ce to Allah dubi ƙarshen ta, dubi abin da ya faru. To ashe lokacin da, amma a matakin farko ba an dinga azabtar da wancan ba a ganewa. Sunnan Allah ne bai rusa ƙarya tana jaririya, galibi sai ta riga ta kai babu mai takale mata hanci, Allah sai ya rusa ta. In mun kalla da kyau, Annabi Musa, wasu bayan Allah madaukakin sarki ya sa an haifi Annabi Musa, ai Fir'auna ba yankawa yake yi ba, da yake yankawa sai aka haifi Annabi Musa. A daidai lokacin da ake yankawan aka ɗauko Annabi Musa, yanzu ya za a yi? Ga maman shi ta haife shi, tana tsorace, kuma an ce me, ta san yanka yara maza ake, kuma ga ta haifi namiji. In kina da ciki fargaba ke namiji ne ko mace? In mace ne kin san ba za a yanka ba, in namiji ne kin san za a yanke shi. Aka haifi Annabi Musa. Allah maɗaukaki sarki ke ba mu labari farko farkon su ta Kasas, ya ce tasimim tilka ayatul kitab mubin, sai ya ce natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithina wa numakkin lahum fil ardi Wa nuriya fir'auna wa haman wa junuduhum minhum ma kanu yahdharun. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Muhalli shahid, faltaqatahu alu fir'auna liyakun lahum aduwwan wa hazana. Fir'auna yankawa yake yi. Aka haifi Annabi Musa. Da aka haifi Annabi Musa, sai aka zo aka tsinto Annabi Musa. Allah ya ce mahaifin da wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, ki zaki shayar da abinki. Fa idza khifti alayhi, in kin ji tsoro kina ganin ba zai abin da ba za a samu matsala, fa alqihi fil yami. Aka sa Annabi Musa a cikin wani abu, aka saka shi a cikin ruwa. Allah ya ce wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki, za mu dawo miki da shi. Uwan Annabi Musa ta haife shi, ta ɗauka ta saka a cikin akwati, aka saka Annabi Musa a ruwa aka wuce. Allah ya ce faltakatahu ali fir'auna, mutanen gidan Fir'auna suka tsinci Annabi Musa, sai ya ce me? Liyakuna lahum aduwwan wa hazana, din ya zama mutu musu abokin gaba da bakin ciki. Fir'auna yana ganin ya riƙa yana yanka yaya, sai gashi wanda zai hazamanto halakan shi shine shi zai rene shi. In Allah madaukakin sarki gwada maka bai isa ba. Allah ya alkawali ga uwan Annabi Musa za a dawo mata da ɗanta. Bayan ta wannan aka dinga neman mata masu shayarwa aka rasa. Sai uwan ta ce mu ‘yar uwan Annabi Musa, wa qalat li ukhtihi qussihi, bi je ki bibi bayan shi. Fa basurat bihi an junubi wa hum la yash'uruna. Ta je ta san Annabi Musa yake, sai ‘yar uwan Annabi Musa take gaya musu, kai ku kuna ta neman mai shayar da yaro. Wa Allah ya ce wa haramna alaihi maradi'a. Wani malamin mai ce duk Allah ya haramta mai shan nonon kowace mace. Wani malamin mai ce duk lokacin da aka ɗoɗana mai nono sai ya ji ƙarnin kafirci, sai ya kasa sha. Kaga Allah ya haramta mai. To Allah ya alkawalin zai dawo ma uwan Annabi Musa da Annabi Musa. ‘Yar uwan take ce musu akwai wata matan za ta yi shayar da yaron nan. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna faradadnahu ila ummi kay takarra aynuha wa la tahzan. Allah ya ce aka ce to ki je ki zo mana da matan za ta iya shayar da wannan yaron. Uwan shi ne ta haife shi. An tara kafirai shayar da shi, duk wanda ta kama, duk wanda aka nuna nono ya ji karnin kafirci bai kamawa. Uwan tana zuwa ta ba da nono, Annabi Musa sai ya kama. Uwan shi ne tana shayar da shi kuma ana biyan ta. Haka aka nemi Annabi Musa a cikin gidan nan. Ana tafe, ana tafe, Annabi Musa fa aka kai matakin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Gashi a gidan Fir'auna, gashi a nan ya zo. Lokacin da aka zo da shi aka ce to tunda namiji ne a yanka mana. Kaga tun lokacin da aka tsinci da sai an kai gaban sarki za a zata da hukunci. An kai Annabi Musa aka ce a yanka. A qalat min fir'auna la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'uruna. Matan ta ce mataki wannan yaron aika a yanka shi, wannan kawai mu riƙe shi a matsayin ɗa, a riƙe shi a gidan a rene shi. Fir'auna shi an gama. Aka zo aka reni Annabi Musa a gidan, ya ci abincin gidan Fir'auna. Sai yasa ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Wai annabi Fir'auna ke goranta Annabi Musa, ba mu muka rene kana nan ƙaramin yaro ba, kai kaza kai kaza a cikin gidan nan. Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ya turo Annabi Musa lokacin da a halin da Fir'auna yana gallaza ma banu Isra'ilawa azaba, yana azabtar da su. Me suka ce? Udina min qabli an ta'tiyana cikin Arafi wa min ba'di ma ji'tana. Suka ce ma Annabi Musa tun fa kafin ka zo ana azabtar da mu, bayan man ka zo azaban bai yanke ba. Annabi Musa ya ce asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Saura kiris, asa rabbukum, saura kiris Allah ya halakar da abokin gabanku, ku ya halifantar da ku a ban kasan, ya ga shin ya za ku yi. Shine Allah madaukakin sarki kafin ba a halakar da Fir'auna sai da aka sako da dutse. Wa inna takalan jabala faqum ka annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Aka sako da dutse, aka ɗauko dutse, aka suka gaishe gashi kamar girgije a saman su, suka tabbatar da cewa faɗuwa zai. Sannan ba suka imani. Wa idh wa can inda Allah maɗaukaki suke ba mu labari ya ce lokacin da aka sako da dutsen sun gan shi na wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila wa rafa'na fawqakum at-tur wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura.
Ga dutse kuna gani a kanku, amma Allah madaukakin sarki ya ɗage dutsen aka ƙi muku azaba da shi. Mutanen Fir'auna fa, bayan mutanen Banu Isra'ilawa, bayan an yi wannan ɗin, ga dutse suna gani za a buga musu, Allah ya ɗaukake dutsen, suka ɗan tuba. Bayan an yi wannan suka sake koma ma laifi, Allah ya sake musu azaba, suka ɗan tuba. Bayan haka Allah ya jarabce su ta hanyar abincinsu. Faru sannan alaihim, tunda ai su mutanen Fir'auna suke zuga shi. Wa qala mala'u min qawmi Fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihataka. Yanzu kai Allah bai zaka bar Musa da mutanen shi su dinga barna a ban kasa su baka da kai da addini ce kai ba Allah ba ne. Sai ce me? Sanuqattilu abana'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahiruna. Yace za mu dinga kakkashe ƴaƴansu maza, kisa na wulakanci. Nuqattilu kalma ne wanda ke mudha'af, an ninka baki. Suka ce ziyaratul mabna tufidu ziyaratul ma'ana. Harkar larabci in aka ƙara ginin kalma yakan canja mai ma'ana. Sanuqattilu abnahum, da sanda mu dinga kakkashe ƴaƴansu maza, kisa na wulakanci. Kaga kattala zai iya yi wa kisa, wancan yuzabbihuna a yanka, wannan kattala kowane irin nau'in azaban kisa zai iya ɗauka. Ko a sa dutse a dandake ka, ko a ɗore ka a dinga buga ka da ƙasa, ko a sa wani doki a ɗore ka ya ja ka, duka nau'i ne na kisa. Allah madaukakin sarki da ya ci gaba da sai ya ce ma, sai Annabi Musa ya ce qala Musa lakum ista'inu billahi wasbiru. Ku nemi taimakon Allah madaukakin sarki daga sharrin Fir'auna kuma ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqina. Yace ai ƙasar na Allah ne, kuma zai gadar ma bayin shi mutanen kirki. A taƙaice Annabi Musa ana kan wannan yanayin Allah ya jarabce su da wancan dutsen suke kaza, ya sai haka jarabtar su. Yace fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal kummala wad dafadi'a wad dama. Yace ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qawman mujrimina. Mutanen nan fa aka turo da ruwan tufa ne ya rugurguza, tsofa ce aka turo da ruwa mai rugurguza duniya. Tufa ne ya zo ya azabtar da su. Bayan an yi wannan suka ce an Musa ka roƙa mana Allah ya yi mana mana. La in kashafta annar rijza la nu'minanna laka wa la nursilanna ma'aka bani Isra'il. Suka ce in dai ka roƙa mana Allah ya yi mana wannan, tabbata za mu imani da kai, kuma abin da muke bani Isra'ila za mu daina na azabtar da su. Bayan tufa na fa Annabi Musa ya roƙi Allah ya yaye wannan abin, da suka sun koma lafiya lau, sai kuma kan kafirci. Wal jarada da suka koma sai Allah ya sake jarabtar su da fara. Duk inda kika bincike kina cikin masallacin nan fara, kin fita fara, kin buɗe to fara, in za ki kwanta fari. Aka sake roƙon Allah, Allah ya yi musu wannan. Wal kummala aka yi musu azaba da kwarkwata. Duk wankan ki da kin kwarkwata a jikinki, a kai ne, a gwiwa ne, a ina ne, ko ina jikinki kwarkwata. In za ki kwanta nan ga sunan su ne kwance, in za ki gadonki su ne, in za ki taka su ne, a cikinki su ne. Duk wankan ka shine. A roƙi Allah, Allah ya yi sake ya yi musu wannan. An yi ruwan dufana, an zo ga fari, ga kwarkwata, amma suka sake komawa. Wadda fadi'a aka sake musu bala'i kuma na kwaɗi. Duk inda kika bi kwaɗi ne a ƙasa. Yanzu in kika zo ki zauna ɗakin ki akan kwaɗi za ki kwanta, in kika taso za ki fito kwaɗo za ki taka, in kika buɗe ruwa za ki sha kwaɗo za ki gani, ko ina kwaɗi. Musa ka roƙan mana Allah ya yaye mana. Aka sake roƙon Allah ba, ƙasa ka sake yaye wannan. Allah ya ce waddama. Bayan ba an yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki sake azabtan su kuma da kasancewar duk abin da aka sa ya zama jini. Kin zo za ki sha koko, kina buɗe ga jini ne, zai shawu? Kina jin kishi kin ga ruwa, kin zo shan ruwa kin ga jini, zai shawu? Waddama Allah ya jibci su da wannan bala'in da jini. Sai ya ce ayatin mufassalat. Ba fa duka lokaci ɗaya ba ne ba, kowanne daban-daban ne. Ayatin mufastakbaru, duk da haka ba suka sake girman kai, suka ce ina. Bayan an gama da wancan jinin suka yi to ayin tun da shi kenan an gama ba, suka sake koma kan kafircin su. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce fantaqamna minhum wa aghraqnahum fil yammi. Sai muka musu azaba, aka yi musu intikami, aka nutsar da su a cikin ruwa. Yadda abin ya faru, Annabi Musa ya taho zai wuce, Fir'auna ya biyo shi, aje aka Musa. Falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Yace qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Mutanen Fir'auna suka biyo Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ce bayan an riga an zo, bayan wani azabobin da aka yi musu gabaki ɗaya da wancan fitintunin kala kala, bayan an yi wannan aka zo aka gwara tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Aka ce a zo yanzu a yi kure, a yi debate. Kana maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara nasu duha. Aka ce a je tsakiyar gari ranar ado kamar ranar sallah, kuma a tara da hantsi lokacin da mutane ba su gaji ba za su iya zuwa, za a yi a watsi. Aka zo ga Annabi Musa ga Fir'auna. Mutanen da suke bin Fir'auna suna ganin sun imani na gaskiya, suka ce la'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibina. Lalle fa mu yau wa'annan masu tsafin su zama bi suke rinjaye. Kuma Allah a sunnan Allah madaukakin sarki, kowane annabi yana bashi mu'jiza. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Annabi Musa da sanda a hannun shi, bayan Fir'auna an zo an taru, aka zo aka tara duk wani kayan tsafi. Allah ya ce wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Aka tara Annabi Musa, aka ce to, suka ce fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyal ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Annabi Musa ya tsorata, Allah cika ka tsorata, za ka yi rinjaye. Aka ce Musa to bayan sun riga sun jefa komai na, aka ce kai ma jefa sandanka. Fa idza hiya talqafu ma ya'fikuna. Ta dinga bin tana tsincewa, tana haɗewa, tana haɗewa, har ya zamanto dai aka rinjaye masu sihirin Fir'auna. Annabi Musa ya rinjaye. Nan take masu bin Fir'auna suka ce mun barka, mu mun bi Allah madaukakin sarki. Cewa to Musa shine babban ku, yake koya muku, zato ba za a ƙyale ku ba. Suka ce mi faqdi ma anta qadin, duk abin da kaga dama kai, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iyaka da kashe mu ko kuma kashe mu sai ina? Sai aljanna. A taƙaice dai bayan an yi wa'incan din, an yi komai da komai, Fir'auna duk wannan matakan da aka bi ya kasa ya gane cewa Annabi Musa ba fawon shi ba ne, mu'jiza ce daga Allah madaukakin sarki. Sanda kun jefa kayan tsafi, ta zo sanda ta haɗiye komai nasu, ta koma sandanta. Annabi Musa ya riƙe abin shi, bata kumbura ba, bata ƙara girma ba, yadda ya zo ta matsayin sandan nan, ta bi duk wani abu na tsafin nan ta haɗiye, ta sake dawowa matsayin sandanta kuma ta miƙe. Suka ce kai, wallahi wannan ba matsafi ba ne, mu dai mun imani. Fir'auna ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, shine babban matsafin da ya koya muku ai. Yace za a yanke kafan, za a yanke hannun hagu, a yanke kafan dama, min khilafin kenan, a yanke kafan hagu, a yanke kafan dama, aka dinga musu azaba. Duk wannan Fir'auna ya kamata ya zama mai ya imani, amma duka wannan ba matakan ba su ɗauki mai ba. Annabi Musa ya taho za a wuce, sai kuma gashi ta inda za a fito Fir'auna ya riga an taho, tawaga ta zo, kuma ga ruwa, ya za a yanzu? Suka ce fa inna la mudrakuna, wallahi mutanen Fir'auna za su ci mana kuma ba za su ɗaga mana kafa ba. Annabi Musa ya ce a inna ma'iya rabbi sayahdi, muna tare da Allah madaukakin sarki kuma zai shirya mana hanya, ba za mu samu matsala ba. Shine ana Allah ce wa idh faraqna bikumul bahra, tunda lokacin da muka tsage muku teku. A cikin suratul Taha Allah na ba mu labari fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Annabi Musa ya ɗauki sandan shi ya buga, sai teku sai ta rabe biyu. Fil bahri yabasan. Fir'auna in banda dakikanci, ka zo ka cimma irin wannan mahaukacin ruwa, mahaukaci a matsayin harshen Bahaushe ba take nufi, ma'ana wannan babban ruwa, aka ɗauki sanda wanda ta haɗiye wancan abubuwan, aka duki ruwan ta rabe biyu, ya zama wurin busasshe ba taɓo a ciki. Ruwa ne fa baiwan Allah. Fanfalaka fakana kullu firqin ka tsawdil azim. Aka bugi abu, kina ganin abu fa gashi babba ya sa kanki baiwan Allah, an sa sanda an buge shi tun daga farko har ƙarshe ya rabe biyu, ya kamata ka firgita. Annabi Musa da sandan shi ya buga, ruwan ya rabe biyu. Ya kamata a ga mene a tsakiyar ruwan? Tabo zaki ce mun. Yanzu aka yi ruwa ya jike gidanku, babu yadda za a yi a ga wani abu a wurin sai me? Sai tabo. Annabi Musa da ya buga sandan shi sai wurin ruwan ta rabe biyu, kuma ya zama to busasshe ya basan. Allah ya ce Annabi Musa fa ya shiga. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Da Fir'auna ya zo, da ya ga wannan tawagar, me ya kamata ya yi? Ya kamata ayyata da baya. Wani malami ya ce dokin Fir'auna ma ya fi Fir'auna hankali.
Ba mu san da yadda ya samu ba. Ya ce lokacin da aka zo wurin da Fir'auna ya ce yana kan doki, shi ya shige, doki ya ki shiga. Ya ja, ya ja, ya ja, ya ja, doki ya tsalle ya faɗo ta baya, shi ba zai shiga ba. Sai ya ce kaga man da dakikancin Fir'auna, dokin ma ya fi shi hankali. Shi ya san akwai mai a ciki, akwai halaka. Shi ma Fir'auna tun da ya ga ruwa ya tsage biyu, ya kamata ya hankalta. Akwai abin da kai kana gani, kai ka san ba yin mutum ba ne, yin Allah madaukakin sarki ne. Amma Annabi Musa ya shiga cikin ruwan nan. Yana shiga, fa atba'ahu fir'aunu wa junudihi. Shi ma Fir'aun ya ce ai shikenan, ni ma abin nan, ya shigo. Fa ghashiyahum fil yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aunu qawmahu wa ma hada. Yace ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba at-tur al-aymani wa nazzalna al-manna was salwa. Allah ya tseratar da ku daga sharrin Fir'auna kuma ya halakar da shi. Shine yake cewa wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna, alhalin kuna kallo. Akwai ni'ima, abokin gabanka Allah ya halakar da shi. Duk wanda ke jihar Kaduna, lokacin da Allah ya kashe Yakowa ya ji daɗi a ran shi. Duk mai hankali a cikin ku nan, ban ce irin wayannan ba, lokacin ba su da wayo, amma ke kin san wukan yanka albasa na gidanki bai da ba ki da natsuwa da shi. Soja ya zo ya buɗe ƙofar gida, za a shigo, aka ce aka kwankwasa mai gidan ya buɗe. Sai ya buɗe ƙofar gidan, bidan ya fita, ƙoshiya ake sa mai ɗan yatsun nan haka na ɗan wake, shi ake kulle gidan da shi. Da mai gidan ya ja ya buɗe ƙofar, sai soja ya ce ma mai gidan wai watin ka ɗauko wannan makamin da za ka faɗa da mu? Dan girman Allah, wanda ke rataye da bindiga, ga ku da yawa, mutum ya zo ya sa ƙoshiyar cin ɗan wake da mai ɗan yatsun nan fa guda huɗu, wai da wai ka ɗauko wannan makamin da ke faɗa da mu? Shi mai gida ya kasa ba da ansa. Su ma ne da kansu suka gane cewa sharrin ta yi girma da yawa. Ko ya ce ɗan sanda da kawai sharri, ƙarya ne. Kowa ya samu rana, ba wace ya ce shanya yake yi. Shi ma da ya samu dama haka ya mai shari'a take. Lokacin da Allah madaukakin sarki, kai ka san ya kowa abokin gabanka ne a fili, Allah madaukakin sarki ya halakar da shi. Duk wanda ke arewa, duk wanda ke ratsawa ya wuce daga Kaduna ya tafi ƙasar jihansu, ya ji daɗin halakar da Yakowa. A daidai lokacin da yake da ƙudurin azabtar da ku, a daidai lokacin da yake da ƙulle-ƙullen sharri akan musulunci da musulmi, Allah madaukakin sarki ya karya gadarin shi, ba wanda bai ji daɗi ba. Allah madaukakin sarki lokacin da aka cika da Fir'auna, Allah madaukakin sarki ya karya ƙashin gadon bayan shi, ya halaka shi. Shine Allah yake gaya musu, akwai ni'ima fa a halakar da abokin gabanka. Bayan an halakar da shi, gashi kana kallo aka halakar da shi. Allah madaukakin sarki ya halakar da Fir'auna wa antum tanzuruna, kuna kallo. Wai sai da aka zo wannan gaban kuma Fir'auna ya ce shi zai imani. Qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Yanzu ya imani. Aka ce ai lokaci ya riga ya gama kuriya gobe, an zo riga an zo gargara, ba da mun tuba yanzu. A baya an kawo ayoyi da yawa wanda zaka tuba kaki, an zo an yi debate ka faɗi, ya kamata ka ba da kai. An yi kaza ka faɗi, ya kamata ka ba da kai. Sai kuma yanzu ka ga mutuwa kiri da muzu, lokaci ya gama kuriya, ya ka yi haƙuri kawai. Allah ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Aka ce to gashi dai ka mutu, aka zo gawan Fir'auna, aka ce za a bar gawanka ba ma za ta riɓe ba, litakuna liman khalfaka aya, dinka zama abun lura ga in baya. Duk wanda zai ɗagawa da kafirci na Fir'auna, to ga dai gawan da tana nan. Ka gani kai ya za ka yi, wani irin ta'addanci za ka yi wanda za ka ce wai kai ƙarshen zai maka alkhairi. Duk abin da ka na ta'addanci, Allah ba zai ƙyale ka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana ma azzalimi talala, in ya kama shi ba zai iya kucewa ba. In kika kina cutar da wata ko wanda halcin ki ba a ganewa, wallahi wata ran sai Allah ya kama ki, wata ran kuma sai Allah ya tona asirin ki. Akwai wanda aka bashi harshe yana iya magana, wannan da gaskiya, amma wallahi ke baki da gaskiya, in kun je wurin mai shari'a sai ki kaɗe ta. Tsakanin yar uwan zama da yar uwan zama an samu saɓani, wannan mai baki ita ne bata da gaskiya, mara baki ne ita ne mai gaskiya, amma aka je gaban mijin, wallahi sai mijin ya ba mai gaskiyan nan rashin gaskiya. Me yasa? Saboda ƙofar jadalan an ba ta iya magana, za ta kada ita, kuma wata ranar wallahi sai ta yi nadaman wannan maganar da aka bata ya zama mata ba alkhairi ba. A don haka kullum ka gane Allah madaukakin sarki in yi maka ni'ima ka sarrafa shi yadda ya kamata. Allah ya halakar da Fir'auna, ya bar mutanen Annabi Musa su gani. Shine Allah ke gaya musu ga irin ni'imomin da aka yi muku ba. An tseratar da ku daga sharrin Fir'auna, an halakar da shi.
Yanzu me ya rage shine ku yi imani. Allah ya sa mu dace.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki ci gaba da labarta ma banu Isra'ilawa, ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan. Wannan lokacin da muka yi alkawari da Annabi Musa a matsayin darare 40, ma'ana kwana 40. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a nan, ya kawo shi a jumlace kwana 40, amma a wani gurin Allah yana nuna mana cewa annabi wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kaga da kwana 30 ne. Annabi Musa aka ce azumin tsayin kwana 30. Annabi Musa yayi azumin kwana 30, sai ya ji bakin shi zai gana da Allah madaukakin sarki. Bayan yayin wannan sai ya ji bakin shi na bashi, sai ya ce to bari dan wanke baki ya asuwaki ya kaza. Bayan ya ce a ai ka sake maimaita kwana 10, saboda ana son a ji wannan bashin na bakin mai azumi. Duk wanke bakin ki sai bakin ki wari kina azumi, saboda warin ba daga bakin ki taso ba, daga uwar hanji ne, saboda babu abinci sai ya riƙa taso da wannan abu. Duk inda ke kai da wanke bakin ki kai yake ba zai daina ba sai an sha ruwa. Annabi ya ce kuma Allah ya fi son wannan kanshin fiye da kanshin turaren almiski. Allah madaukakin sarki ya ce haka ne. Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa ya yi wannan tafiya ya bar ɗan uwan shi, daga nan kuma sai Samiri, shi batacce ne Samiri, fa akhraja lahum ijlan jasran lahu khuwar. Sai aka yi musu wani mutum mutum na zinari, aka ce to ai wannan fa hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi, wannan shine ubangijin Musa, shi ma mantawa ya kama wanda ba. Kaga Samiri shi ya me ya kirkira musu wannan dan maraki, ya zamanto abin da bai magana, bai iya ansawa, bai iya yi. Aka ce yanzu wannan shine Allah. To abin da ya faru, tafiya Annabi Musa ne Samiri ya kirkira musu wannan dan marakin. Shi na Allah ce thumma taqatum ijla min ba'dihi, bayan tafiya Annabi Musa ku ɗauki dan maraki a matsayin abin bauta, wa antum zalimuna, kuna matsayin azzalimai. Allah ce thumma afauna ankum, muka fa yafe muku bayan wannan abin, min ba'di zalika la'allakum tashkuruna. Bayan hakan din ya faru muka yafe muku dun ku gode ma Allah madaukakin sarki. Godiya da harshe, godiya da aiki. Annabi Musa ya tafi, Samiri ya gina muku mutum mutumi na dan maraki, yace shine ubangijin ku da Annabi Musa, shi ma Musa mantawa ya kama wanda ba. Ba Annabi Musa da aka yi abin da aka yi, Allah madaukakin sarki ba mun yi muku afuwa, mun yafe muku, amma duk bai ishe ku abin lura ba. Allah ya ce wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtaduna. Ku tuna lokacin da muka baiwa Annabi Musa alkitab, shine Taurat, wal furqana da furqan, la'allakum tahtaduna, dun ku zama shirye. Wa idh atayna Musa alkitaba, alkitaba a nan at-Taurat, wal furqana, to me furqan? Shine da Taurat din ko? In ka kalli zubin Larabci, aka ce atafi galibi ka haifar da mugayara. Shi yasa a can gurin da muka ce dakhala Ibrahimun wa Isma'il, ya haifar da atafi ne, ya haifar da mene? Mugayara. Wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana, ya kamata a ce nan ya haifar da mene? Mugayara. Shi yasa wasu malamai suka ce alkitab daban a nan gurin, alfurqan a nan gurin daban. Wasu malamai suka ce a ko da ya zamanto alfurqan a nan gurin masdar, ko ya zamanto sifatul mushabbaha bismil fa'il, kamar mu ce sajada yasjudu sujudan shine masdari ko, amma sajid ala wazani fa'il, sajid ana samu yaro suna ai sajid, ya ka samu yaro suna sajid, wannan sajid sifatul mushabbaha ne bismil fa'il, sifatul mushabbaha. Wasu malamai suka ce ko ya zamanto wannan furqan masdar, ko ya zamanto kuma mai sifatul mushabbaha bismil fa'il. Ma'anan shi suka ce al-furqan din shine me? Shine alkitab. Kaga a nan gurin wannan bata haifar da mene? Mugayara ba. Wa idza atina Musa kitaba wal furqana, muka bashi at-Taurat da kuma furqan, shine dai Taurat din girbe tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtaduna, duk ku zaman kuɗin shiryayyu. Mu ji arama.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya shigo sai qala Musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla. Wata lokacin da Annabi Musa ya ce mutane shi ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, ku kun zalunci kanku. In kika shiga ba kika zalunta ba, kika zalunta. Bi ittikhadikum al-ijla, ta hanyar da ka roki dan mariki abun bauta. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahalicin ku wanda kirkire ku. Ta yaya za su tuba? Ke kika zunubi a yau zaki ce astaghfirullah, zaki ce kaza, zaki ce kaza, Allah ya yafe miki. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahalicin ku, shine me? Faqtulu anfusakum. Tuban shine ku kashe kawunan ku. Dalikum khairul lakum inda bari'ikum taba alaikum. Wannan shine mafi alkhairi wurin mahalicin ku. Fa taba alaikum, sai karɓi tuban ku. Innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah ne ya karɓi tuba ne ko mai rahama. Bayan tafiyan Annabi Musa, Samiri ya kirkira musu dan maraki suna bauta mai. Har yazo ya samu Haruna yake cewa ya akai kaza da kaza, ce kaza kaza, ni ban Haruna da ya fitar da kanshi ga dai abin da ya faru. Shine Annabi Musa yake cewa kun zalunci kanku ta hanyar rikan dan maraki a matsayin abin bauta. To yanzu ku tuba wurin mahaliccin ku. Ya za ku tuban? Shine ku kashe kawunan ku. Imam Tabari ya ce cikin tafsirin nasa ƙarƙashin wannan aya, aka ba su su wanda suka bauta ma dan maraƙin sai suka ɗauki makamai da addina da takubba da wuƙaƙe, kowa ya riƙe. Su wanda suka bautar nan maraƙin sai aka zo aka zaunar da su, aka ce to yanzu ya za a yi? Shine faqatulu anfusakum, ba wai kai ka kashe kanka ba, a'a, wani ya kashe wani. Ga su an tara wanda suka yi bauta, ga wanda ba su bauta ma dan maraƙi bayan tafiya Annabi Musa kenan. Ya za a yi a tuba? Aka ce a kisan kai. Ta yaya? Wani na ganin wannan ɗana ne, wannan ƙanina ne, wannan kawuna ne, amma kuma kai ga ka kai baka yi bautan ba, ga ɗan ka can, ga kawun ka can, ga ƙanin maman ka can, ga ƙanin baban ka, ga ɗan anguwanku. Aka to yanzu ku kashe su. In an kashe shi ne cikan tuban. Aka zo ga su da makamai, ga wa'annan aka gurbanar da su, aka zaunar da su. A wani ƙaunin malaman tafsiri suka ce aka ɗaure hannayensu ta baya. Bayan an yi wannan sai Allah madaukakin sarki ya kawo wani duhu. Da aka sa duhun shikenan mutum na sara da gatari, yana sara da adda, yana yanka da wuka, bai san wane ma yake yankawa ba. Bayan an riga ana ta yankan, ana ta yankan, can da Allah madaukakin sarki ya ɗauke wannan duhun, suka ga akalla wurin mutum 70,000 ga baki da sun tafi lahira. An yi fata-fata da su, an yi kace-kace da su. Kaga a daidai lokacin da kilan ka kashe ɗanka baka san kai kashe shi ba, a daidai lokacin da inda ido na ganin ido ne kila ba za ka iya kashe shi ba. A daga sai malaman tafsiri suna da wasu kashe a'a kiri da muzu ne aka sa da rana fatse fatse aka ce ku kashe. Wasu malaman suka ce a'a an kawo duhu ya lulluɓe wani bai iya gane wani. Daga dai wanda suka bauta ma dan maraƙin da Samiri ya kirkira sun kashe kansu ta hanyar me? Sun yi tuba ta hanyar kashe kai. Ke ko yanzu daga cikin rahama al'ummar manzo Allah sallama shine Allah madaukakin sarki ya sanya tuba ki istighfari za a gafarta miki zunubinki. Da ko ruwa al'umman da ya zuba musu a cikin riga, a ce fitsari kawai yaron ki sai ya miki fitsari, sai dai ki yanke wurin ki. A ce kina da wani leshi sabuwa dal, sai yaro sai ya miki kashi a nan tsakiyar nan, a ce fafewa za ki yi kiyar. Ai ko akwai matsala bai Allah. Ke ko yanzu a jikin ki ma an yi zuba wankewa za ki. Su ko can in mutum ma laifi sai ya je wuri wuri daban, za ce sai ka je wuri ka sannan ka tuba. To yanzu kai laifi ko a gidan giya ne zaki tuba, ko ba ka bane? In ma ƙofar gidan giya ne ka samu kanka a ciki, ka sani baka sani ba, a nan gurin kai laifi, astaghfirullah, Allah da karɓi tubanka. Muhim dai me ke cikin zuciyanka.
Su ko can al'ummomin nan, ka duba yadda kalan da aka azabtar da su ko kuma suka samu intikami ta hanyar tuban. Allah ya ce zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum, Allah ka tubanku, innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah mai karɓan tuba ne, mai yawan rahma. Wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kace ya kai Musa, lan nu'mina laka, lan nu'mina laka. Za a iya cewa lan nu'mina bika, da bambanci tsakanin lan nu'mina laka da lan nu'mina bika. Lan nu'mina laka, ba za mu imani na gasgata ka a matsayin manzo ba. Ba wai imani na cewa a'a sun yadda manzon ne, amma ba za su gasgata shi ba. Ina fata mun gane. Sai yaushe? Hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah iri da muzu. Gashi kamar yadda muke ganin ka Musa, sai Allah ya zo mun gan shi, sannan za mu imani da kai, za mu yadda mu sakankance mu amince kai manzo ne. Allah ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu. Daga nan Allah madaukakin sarki sai tsawa, sai mutuwa. Allah madaukakin sarki ka ran wa'annan mutanen ya kashe su, wa antum tanzuruna, kuma alhalin ku din kuna gani. Thumma ba'athnakum, sa'annan muka tada ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwanku, la'allakum tashkuruna, duk ku gode ma Allah madaukakin sarki ta hanya aiki. Wannan sa'iq yana nuna cewa mutuwa ne gaba ɗaya. An yi mutuwa, an cire ran. Ai in ce kwanta bacci an sa mai suna mutuwa. Wata ran manzon Allah ya tafiya, da ya tafiya sai suka je wani guri, sai ce ma Bilal, ka tsare mana dare, in subahi yayi ka tashe mu. Bilal na tsaye yana jiran subahi yayi ya tada su manzon sallama. Daga nan annabi ya ce shaidan sai ya zo yana lallashin Bilal kamar yadda uwa ke lallashin ɗa. Bilal har yayi bacci. Lokacin da manzon Allah ya farka, lokacin ga rana ta yi fatse fatse, sai ce Bilal ya aka yi? Sai ya ce ai akhadha bi nafsika akhadha bi nafsika, wanda ya karɓi na annabi shi ya karɓi naka. Annabi shi lalle haka, inna Allah qabada arwahana walau sha'a la raddaha ila fi hinin ghairi hada. Lalle Allah ya karɓi ranmu, da ya ga dama zai dawo mana da ran a wani yanayi ne, ba wani lokaci ne ba yanzu ba, shine a ina? Sai bayan tashin kiyama. Ashe in ke kwanta bacci mutuwa ce kai. Ya alama da huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, shine ke kashe ku da daddare da su bayan kuma gari ya waye kuma ya san abin da kuke aikatawa. Kaga wafatu a nan gurin yana ana samun bacci shi ma wafat, amma almautu wannan mutuwa ne hakika, sun mutu gaba ɗaya. Bayan mutuwa Allah kuma ya tada su. Ai Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ya tada mutum ta hanyar dan barki, za mu ji a gaba. Ya tada mutumin da ya awa awa mai ai alladhi mara ala qaryatin wa ya khafa Allah yuhi an la yuhi lahu hadhihi ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labithtu, zuwa gashi. Kaga dai Allah ya tasar da shi ko ga wancan da aka buga bindin sani aka tada shi. Yana nuna cewa Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. In ya ga dama ya tashi wannan, ya ga dama to haka dai wa'annan sun mutu mutuwa na hakika, amma Allah madaukakin sarki ya tada su. Duka wannan fa ana gaya wa Isra'ilawa su imani. Yace wa dhallalna alaykum al-ghamama. Sun tashi za su tafi Baitul Maqdisi, suka yi dimuwa, yatihuna fil ardi, shekara 40 suna dimuwa, a je a dawo an kasa cimma. Allah ya ce a cikin wannan yanayin wa zallalna alaikum al-ghamama, sai muka saukar da girgije ya muku inuwa. Wa anzalna alaikum al-manna wa salwa, muka saukar muku da darba da kuma salwa, su ne in shida. Allah madaukakin sarki mutum ne bai dimuwa, Allah ya saukar da girgije ya mai inuwa da shi. Bayan ya mai inuwa da girgije, aka zo aka ba su irin kalan wannan abincin, ga ɗan shila, ga darba su sha, wani nau'in kayan abinci ne mai kama da zuma, duka aka yi musu wannan ni'iman fa. Allah madaukakin sarki kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin daɗaɗa abin da muka azurta muku da shi. Naman tsuntsu bai wan Allah, ko yau aka ce kin yanka kaji guda biyar, ai ya kamata a ɗan ji mamaki, ko ba ka ba ne? A ce dai tun farkon Ramadana har ƙarshe kullum sai kin yi miya da kaza, ai sai an jinjina miki. Amma in naman 200 ne fa, ko kifin naira 100, ai kin ga wancan ɗin nama ne, wancan ma nama ne, amma wanne fi karamci da daraja? Wancan ɗin ya fi. Allah sai ya ba su naman da ya fi kowanne nama karamci, aka ba su naman tsuntsu ɗan shila. Allah mun sai ce wa ma zalamuna, ba su ba zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, sai dai kansu ne suke zalunta.
Allah madaukakin sarki ya maka ni'ima, ina son ka gode mai, ba ka butulce ba. Wani bai saba ma Allah sai lokacin da Allah ya mai ni'ima. Kuma ka kalla da kyau, babu wani mai sabo da zai yi sabo face sai da wata ni'ima da Allah ya mai, kuma wannan ni'iman Allah ya ce ya sarrafa ta a wuri kaza ne. Yanzu baiwan Allah, in Allah ya baki kuɗi, a ce ke kin iya saƙa, hanyar neman kuɗin gaba ɗaya halal ne. Kin tashi kin je wurin wata mai saƙa ta koya miki, babanki ya biya kuɗin saƙa, kika je kika koyo, babanki ya baki jalin abun sukan da zaren da komai da komai, kika zauna a ɗakin mamanki kina yi ko ɗakin ki, kina ɗinka hula ko rigar sanyi ana siyarwa. Kin ga dai wannan hulan da rigar sanyi ana kika samu kuɗin a sana'a. Kika gama tara wannan kuɗin, in kika ɗauki wannan kuɗin, Allah Maɗaukakin sarki a kiyama sai ya tambaye ki ya aka yi kika samu wannan kuɗin. Za a bi ƙididdigin kuɗin a tambaye ki ya kika samu. Wallahi ya Allah, duka saƙa ne, an amince saƙa ne. To saƙa ne, ya aka yi kika kashe kuɗin? Sai an tambaye ki. Yadda kika nima duka halal ne, kin kuɓuta. Za a ce wanda ka samu ce wallahi Allah, wallahi dako nake yi, ga wuya na yi kanta. Ya aka yi wuyan kai kanta? Ya Allah, saboda dako ne wallahi. Kai naka ya san dare, saboda dako ne ya Allah. Da kai dakon ka samu kuɗin, me kake yi? Ya Allah, ina sayan mu iyali na masara da gishiri da kaza. Ka kuɓuta a nan gurin. Ka nima a wahala, ka kashe su a banza. Shata ce kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. In ka kashe a mummuna, za a tambaye ka ya aka yi ka kashe. Wanda ya ce Allah, gidan giya ne. Wanda ya ce ne kaza na tambaye ni, na sai ƙwaya, na sai wiwi, na sai kaza. Wallahi ba za ka ibo ba sai ka gaya ma Allah madaukakin sarki. Ashe in yi maka ni'ima, san yake ka bauta mai da wannan ni'ima. In ka ga mutum ya je ya sha giya, lafiya Allah ya bashi, ko ba ka ba? In ka ga mutum ya je ya yi zina, lafiya Allah ya bashi. Da wannan lafiyan ne ya saba ma Allah madaukakin sarki. Wani bai samu sai an bashi dukiya, ana raba shi sai ma sai bandinin zunubi. A don haka in Allah ya baki ni'ima, ka kalla duk ni'iman da ka gani ga Allah, duk inda ake sabo za ka samu da ni'iman da Allah ya mutane suke saba mai da shi. In Allah ya miki ni'ima, ba miki ki saba mai ba ne, ki gode mai ne ta hanyar aiki. In ba ki gode ba, Allah sai ya azabtar da ke kuma duk bakin ya bace miki. Ki duba ya za a ki samu mafita ko ina abu komi ya lallace. A don haka bayan Allah, in Allah madaukakin sarki ya maka ni'ima, ka gode mai. Gode mai ni'iman Allah madaukakin sarki kuwa shine kai aiki yanda yake so da wannan abin da ya baka. Allah ya ba mu ikon gode mai mana ni'ima. Kuskuren da muka, Allah ya fi mana. Daidai, Allah madaukakin sarki tara cikin daren shi da sauran lokaci. Na Allah samu dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan mutum da muke ciki na talauci da matsatsin rayuwa da rashi, Allah ya yi mana. Manzo Allah ya ce daman irin wannan lokacin ya zo, to wannan abun zai faru. Satakunu ba innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Annabi ya ce bayana za ku samu wasu matsaloli. Athara shine fifita kai, mai mulki ya fifita kanshi akan talakawan shi. In dai gwamna zai hawa motar 10,000, ya kamata talakan shi hawa motar 10,000. In gwamna ya fifita kanshi a dukiyan da yake ba shi kaɗai ba ne, sai Allah ya kama shi tashin kiyama. To amma yanzu menene tsakaninki da shugabanki? Annabi ya cika ki zagi. Lokacin da annabi ya ce za ku gamu da babakere, za ku gamu da abin da kuke ki, sai suka ce ma annabi, me kake umurtar mu da shi? Sai annabi ya ce ku yi haƙuri, hakkin shugabannin da ke kanku ku ba su, ku hakkin ku roki Allah ya ba ku naku, ku roki Allah ya shirye su. Shugaba ba zagin shi ake yi ba, za ki roki Allah ne ya shirya shi, ko ki roki Allah ka ce shugaban nan ya zalunce mu, ya Allah kuma ta mana ce ba cikin shi. Babu wani shugaban da zai cutar da ke face sai Allah ya kama shi. Annabi ya ce duk wanda aka ba shi mulkin al'umma na ya kyautata musu, Allah ke kyautata mai, ka sahale mai rayuwar shi cikin jin daɗi. In ka tsananta mu al'umma na, Allah ka tsananta mu wannan bawan Allah. Annabi ya mai duk wani shugaba wannan addu'a. Ka kama shugaba tun daga mijinku a gida, in ya cutar da ɗanki, ya girmama na watan can, ki ji mai tsoron faɗa ma fitinan Allah madaukakin sarki. Annabi ce ran tashin kiyama zai tashi ɓangaren shi ɗaya yana jan ƙasa. In ya karkata miki, Ki ƙyale 'yar uwanki, ki ba shi shawara inda gaske son shi kike yi, in ba yaudarar shi kike yi ba, inda gaske kina son shi ne, to wallahi kina ja mai sababin hanyar zuwa wuta. Kin ja mai sababin ya tashi a filin kiyama a matsayin mai shan inna, ɓarayin shi ɗaya ta shanye. In ya karkata miki ce ba ni kaɗai ba ne, wannan ma ya mata kaza mana, wannan ma ya mata kaza, amma ke saboda ni kaɗai ne, har fa gidan boka kuke zuwa saboda a ƙyale ƴar uwanki. Ki gane kin haɗa ma kanki bala'in rami, kin haƙa mai bala'in rami. Ana maganan wannan ba tsafi a ciki, saboda Allah ya jarabce shi da sanki, ya karkata miki, ki ba shawara. Ta hakin da ka sani nata ne ka mika mata, nawa ka bani nawa. In baki ba shi wannan shawaran ba, wallahi ba ta ƙaunin shi. Dun wallahi ya karkata miki sai ya tashi ran tashin kiyama mara yin shi da ya shanye. Shi yasa can Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu, in ba za ku iya adalci tsakanin mataye biyu zuwa huɗu ba, fa wahidatan, ka haƙura da ɗaya. In ka ga dama ma in za ka fita unguwa ka rataya ta a wuya ku fita tare. In ka ga dama ma ƙarshen so ka haɗiye ta, in ka dawo ka ije ko ka rungume ta ko ina ka je tare da ita. Amma in ta wuce ɗaya suka kai su biyu, sai ka yi adalci. Manzon Allah in ka so zai yi sai ya kawo gida ya ce gashi a raba, ya ce Allah ne bakin nawa, Allah ka riƙe sauran. Manzon Allah sallallahu alaihi mana Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu, ba kwa taɓa iya daidaitawa tsakanin mataye. Ba ana nufin akan abin da zaka ba su ba ne ba, soyayya ake nufi. In kana da mace biyu, uku, huɗu, wallahi a ciki ka fi son wata, kowaye kai. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i. In mutum na da mata biyu, aka ce ga mala'ikan mutuwa a cikin masallacin nan, ga Aisha ga Maryamu, a ce yanzu mala'ikan mutuwa tabbas Allah ya aiko a cikin wanda ka fi so ita za a bari, amma dai za a ɗauki ɗaya. Nuna mana wanda za a ɗauka da wanda za a bari. Wallahi da wuya ya ce maka shi duk wanda mala'ikan mutuwa ga dama ya ɗauka. Dole ko wacce tana da alkhairinta, wannan ta fi wannan a wuri kaza, wancan ta fi wannan a wuri kaza. In kana da mata biyu, ƙarya kake ce wannan 100% ta fi wannan. Akwai amfanin da wancan take ma wanda wancan ba ta iya. Ko da a fili bai bayyana musu matan ba, kai wani abin ya bayyana maka. Ita wannan tana da wani matsayi a wurinka na daban, wancan ba za ta iya maka shi ba. Wancan ma na da wani ɓangare daban, wannan ba za ta iya ba, amma an haɗa wanne ka fi so a ciki akwai ƙwaya ɗaya. To shine Allah ce ba ka iya daidaitawa a soyayyarsu. To ya ce wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kai ka karanta ma ɗaya ka ƙyale wancan gaban ita kamar ta yi wani abu. Shine kullum kai musu adalci, ka samu a samu taswiya, a daidaita su. Ina baki shawara, dalili Abubakar kuma ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Ina baki shawara daga yau, in ba ke kaɗai ba ne a gun mijinki, in kika tabbatar da cewa ya fi son ki, ki karanta mai wannan aya. Allah ya mata malam, in ka karkata mun ni kaɗai saboda ina ƙaunanka a duniya ba namiji da nake so kamar kai. In ma ƙarya ne ma shi gaya miki, in ma ba da so ai mata aljanna Allah ga qasiratu tarfi. Wata kun taɓa gogayya da kai da wani animanta ko ita ba kanta kasa rabewa ya cikin ku a ce ke ga aran ma wani ga aran ma ce ni dai na bar ma Allah zabi. In kai ta ce ta bar ma Allah zabi, duk wanda ya samu a ciki za ta yi auren shi. Amma wallahi mace in ba ta son mutum ya ce ga wani, akwai yaron da kuɗi ya ce ƙanwan shi yan shi ya ba ta ba shi 50, ya ba ta 50. Akwai wani saurayi ba ta ƙaunar shi a duniya, sai ya shigo, sai yaron na shigo sai ta cire 50 a jikin shi, ta ce ai na riga na kwata. Sai ya ce ai wani ya bani. Ta ce wallahi tun da ka danganta shi da wannan 50 ɗin, ta san fa nashi ne ba wancan ɗin ya bashi ba. Ta ce tun da ka danganta wani da 50 ɗin nan, wallahi ba na ƙauna 50 ɗin. Ki kalli ƙiyayyen, ba fa wai shi ya ba da 50 ɗin ba, ai daman wane ya bani ya ce in kawo miki. Ta ce wallahi na sa 50 ɗin naka ne, amma tun da ka danganta 50 ɗin da shi, wallahi ba na ƙauna 50. Ta hurgo mai 50 ɗin shi. Me ya ja wannan ƙiyayya? Ashe inda ba ta so za ta faɗa. Shi yasa annabi ya ce in za a aurar da budurwa tambaye ta, in ta yi shiru ta yadda da wancan. Amma ƙiyayya wallahi ko mun budurci ta ba ta bari. Za ta ce mama tsakanin da Allah mutumin nan fa ni ba zan iya auren shi ba. Amma in ta yi shiru to tana so. Amma ba zaura ne annabi ya ce sai ta yi magana, saboda tana da wani hankali sabanin wancan yarinya. Amma ke kuwa matsayin ki na budurwa, na ga ce ke ga aran masa ido ya zai ce sai ta sun da kai, da suke tafi ba mu an gama. Ta riga ta ba da kai. Amma in ba ta za ce baba tsakanin da Allah ni fa ban ƙarke karatun nan ba. Inda ya ce tsakanin da Allah ni fa ban kaza ba, to akwai lauje a cikin nadi, a bincika. Ashe ke ma din inda Gaske ne sannan Allah da Annabi kike mai, ki faɗa mai gaskiya. Ai in kina son shi, kina son ne wata ranku mutu ku je ina? Aljanna. To ki gane ko in ya cutar da wancan, ya hau ya ƙyale ya mai da kike ne kaɗai mutum, to kin haƙa mai ramin da zai tashi ran tashin kiyama a matsayin mai shan inna. A dan haka bayan Allah, in Allah ya sa mana, shi yasa muka ce shugabanci tun daga gida ma, ba matsayin ko gwamna ko abun nan ba. Duk wanda ke kusa da gwamna bai shawara na gaskiya, to wallahi ba mai kaunan shi ba ne. In gwamna ya cutar da wani talaka ne, wallahi sai Allah ya tsire su da tashin kiyama. Shi yasa aka ce gwamnan ya ce wai in riwayar ta inganta, shi yana da abin da zai kare kanshi a gaban Allah akan talakawan jihar Kaduna. Wannan kalmar kuskure ne. In ya tabbata ya faɗa, akwai kuskure a ciki. Annabi fa yakan yi kaso a matan shi ya ce Allah na yi abin da zan iya. Neman taimakon fa Allah yake yi. Kala Musa li qaumi ista'inu billahi wasbiru. In ka jingina ma kanka wata fawa cewa za ka yi kaza, Allah ka je da kai. Amma ka ce faɗin jihar Kaduna kaf wai kana da abin da za ka gaya ma Allah madaukakin sarki. Wallahi in a jihar Kaduna mun kai matakin da kowane gida za a bi a baki abincin Ramadana a dafe, in ba a yi ba sai Allah ya tambayi gwamnan mu. In an kai matakin da a baku wuta kyauta, in ba a yi ba sai Allah ya tambaye shi. In an kai matakin da a kai ki asibiti za ki haihu a miki operation, a ƙara miki jini, a baki magani, mai ciwon ido, mai ƙwalsa, mai kuma mai a miki kyauta, in ba a yi ba wallahi sai Allah ya tambaye shi. Yanzu a hankalinku da tunaninku, ƙarfin Najeriya ya kai a ni'imtar da mu ko bai kai ba? Ya kai a ni'imtar da mu. A don haka mu muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da shugabanninmu. Allah ya ba su ikon yi mana adalci, ba mu son shiga wuta. Annabi ya ce in suka azabtar da mu sai Allah ya azabtar da su, sai Allah ya matsa musu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki in sun yi kuskure a baya, Allah ya ba su ikon gyarawa kafin su. Ai ana tuba, mun karanta ayar tuba yanzu. Allah ya nuna musu kuskuren su gyara. Ba ma san Allah ya kama su da zunubin mu. Kuskuren da muke Allah ya fi mana daidai tara musu lalle shi. Allah ya jikan Hajiya Ramatu, Allah ya haska kabarinta, Allah ya faɗaɗa. Na'am.
Tambaya na, mai gida ne haka da iyalin shi.
Na'am.
Zai wadata su. Shi kuma yana da shi. To suna da dama su ɗiba kamar kayan shi haka bai sani ba. Sai su siyar, sai su ƙara a cefane su yadda za su wadata.
To ai
In ya ragu su ɗan siye haka kamar dai kayan haka na sallah, su ƙara su ma iyalai haka kayan.
Wato wadatawan ya danganta ne. Akwai abin da yake na farali, akwai abin da yake na nafila. Yanzu misali in aka kawo shinkafa, aka kawo kayan miya, aka kawo man gyaɗa, aka kawo magi da itace da sauransu, an yi faralin shinkafa da nama da kifi da sauran wa'innan abubuwan, duka wannan nafila ne. In wa'innan ake nufi, to kuskure ne a taɓa so nama din ta ƙara zaƙi biyar. Amma in mu yaran da muna da yara guda 10, amma an zo an baki shinkafa ga yara guda 10, ga kuku biyu ko kuku uku matan, yaran nan an ce ki dafa shinkafa rabin mudu, duka shi za ku buɗe baki da shi. An ce a so kamun a ce a so na 50, ko mai gidan nan yana da shi. Gaskiyar lamari shari'a ya baki daman a ɗiba wannan abincin a ƙara. Man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasida, haka suka ce ga ka'ida. Man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasida. In ka hada babi biyu wanda suna ware wuri ɗaya, to kai kiyasi wanda yake ɓatacce. Kar ki amfani da wannan daman ya zama to a baki kuɗin cefa ne 1000, ki amfani da 800, ki kuma 200 shi. In ya ragu ba naki ba ne. Ina fatan kin gane. Ballantana a lallaba cefanen a yi dubarbaru a rage kuɗin. In kike wannan kin zalunci kanki.
Ko ba daɗi, wasu sukan yi ba daɗi kuma sun rage.
Ai shi wannan matsala ne Allah, in kika rage cefane da sunan wai saboda ki wani tattali gaba, Allah ba zai ƙyale ki ba.
Har ai zubi ma da shi.
Ana yi, ba za mu zurfafa ba ne, abin tana da faɗi. Ina fatan mun gane shi. In aka zurfafa za ku samu da yawa kuna faɗa cikin rami. Abin da shari'a ke magana shine ana ba ku abincin da ba zai isa ba, kuma wurin cin na kusa da ku. Shari'a ta ba ku damar ku ƙara wannan abincin din ku wadatar da kanku. Amma ba ki ɗiba shinkafa, mai gidanki wani zai iya in ya zo da buhun shinkafa zai iya a ɗakin ki, bai da haufin komai.
Wata ko in yi a ɗakin shi, makullin na hannunta. Kai, yaushe ka zo? Wallahi mama ta ce in gaishe ki. To a barin ɗiban maka shinkafa kai mamanmu mudu 3, je kai mata. Wallahi mamanku ta ci haram. Ba nashi ba ne, ba nata ba ne. Shi ya so ma kanshi ne, ya so kayan madara ije. Wallahi yar ledar madarar nan na 40 kika ɗauka kika kan mamanki, ta ci haram. Ba naki ba ne, ba naki ba nata ba ne. Na waye? Gidan shi ya kawo ma kanshi, ku ya ije ma. In kika ɗauka kika sha, ku ya kawo ku sha. Ba za ki fitar da fiƙihu wai wanda zan sha yanzu kai, sai dai fike roƙe shi. Ni yanzu ban jin sha, bari in kai wa mamanmu. Wane ke? Ki bari in ya ci a kai mamanku, a ɗauka a kai mata. Nashi ne ya ije. Kan ki ɗiba gwangwani ɗaya ki kai mamanki. In kika kai kin yi zunubi, mamanki ta ci abincin haram. Mata, ku lura da wannan. In kina ma mai gidanki wannan, in kin taɓa ki nemi gafara a wurin shi. Da gida ba na taimaka za a ce baninka ne maka kaza ne maka kaza. To dan girman Allah, ni yanzu na ji wa'azi, ka yafe mu. Zai yafe miki, Allah ma na yafe mana. In ba a yafe wa kai ma sai an kama ka yi. Ki nemi nasiha, sai ya ce yanzu na yafe miki, amma a jalayi daga yau kake maimaita. Shikenan kin kuɓuta. Amma wallahi ki sani, in kina rage 10 sai Allah ya kama ki wata rana. Ba an ce ki ƙara ba ne ki wuce gona iri, a'a. In ya gagara, abun ya zama to an matse, mudu ɗaya ne zai ishe ku, shi na baku rabi, to sai ki ɗibo rabi sai ki ƙara. Har a wurin Allah madaukakin sarki baki laifi. Wannan shi ne kuskuren da muka, Allah ya fi mana.
Amin.
Ya yi tara cikin dare shi. Allah ya ji kan Malam Muhammad Awwal Yalwa da duk wanda suke da alaka da shi cikin dangi, ya'ya, jikoki da wane ne duka, da duk wanda suke da maƙwabtaka da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi musu kusakuransu. Allah ya ni'imta da su ilimin gidan aljanna, da kuma shi ainihin uban tafiya wanda ya ba da wuri, Malam Ismail. Allah madaukakin sarki ya shirya abin da aka haifa. Da ɗan uwa su nemi abokin tafiya wanda shi ma ya jajirce wurin gudanar da wannan al'amari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mu kowa da gidan aljanna. Ku da kuke zaune a nan gurin, yadda muka zauna nan, Allah ya raba mu da shirka da munafunci da kyaci da jin haushin wani da mugun tunani. Allah ya gyara tunaninmu, ya tara mu gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yau generator ya hana mu cajin waya. Wannan generator ya kawo bida a yau gaskiya.
Kwarai kuwa.
Waya na tana ce za ta mutu.
Subhanallah. Wannan motan waye?
Ke dan ne shi guda ɗaya. Tashi lafiya. Ƙara haƙuri. Na sabitu ya zo da shi kuɗin marayu.
Mu a cikin gida aka ce a mata sallah.
Lalle na ga magana ƙarshe, sa ce ban fahimci wannan magana na ƙarshe ba. Ma'ana an mata sallar gida kafin mata sun yi, kafin a fito da gawa. Yanzu a ɗaki ne inda aka ije gawan, mata sun je sun mata sallah ko kafin a fito da gawa. Shi ne abin magana. To kenan ma mun ba da amsa ba.
Ai ni ma ina jiran ka gama ne in ma ƙarin bayani.
Shi aka aiko mana saboda jiya nan ma ai an yi rasuwa kuma gidan Hajiya. Mun je a gidan ne shi ma aka ji su aka ta su sai aka bar ta ba ce ina ba ta.
Yanzu na fahimci, yanzu ana maganan an na ga har sallah guda biyu ko yanzu ana maganan an mata sun mata sallah a gida, sannan kuma aka fito nan aka yi mata sallah. Misali, matan sun biyo ne ko ba su biyo ba?
Wasu ba su fito ba saboda wasu kuma su ba su san ba a ce ba. Irin wanda sun fito daga gida sun yi.
Ma'ana dai akwai mazan da suka zo, akwai matan da suka zo.
Akwai mata da suka biyo.
Da yake mu gaskiya muna son gaba, muna kan liban, ba za mu iya gane.
Saboda kafin a fito da ita, Malam Hassan ya ce a tsaya a mata sallah gida ma.
Wane ce ai?
Malam Hassan.
Yanzu insha Allah ku yi haƙuri, gobe Za mu yi bayani warkake insha Allah. Insha Allah.
Ka san irin unguwar namu.
Eh, ai da mun.
Sai a hankali.
Amma malam, so samu ka bari sai a gaban karki
Na.
Yawwa.
ba ka ansa tambayan daga farko ba.
Lokacin kuwa ya zo ko?
Yawwa, an riga an gama lokacin tambayoyi.
Ko ina tana zuwa.
Yawwa.
Sai ta yaɗa ma al'umma da Allah ya bashi ikon ganewa sai ya
To insha Allah gobe da izinin Allah za mu maimaita tambayan, zan ma tafi da shi a juna in Allah ya yarda. Sai mu maimaita tambayan, sai mu yi dogon bayani akan Allah su.
An gode
Allah ya samu, Allah ya karɓa. Allah kuma ka kai gaisuwa kuwa?
Mu je malam.
Lokacin da yana mana
Gaskiya ya yi bid'a wani.
Har wai ya ƙara mutuwa kuma ba yi man a je a buga shi ya tashi ba. Kuma jiya gari an yi ashan da shi gaskiya. Saboda da ba za ma mu ashan kan ba, mun ce ƙwaya a gida aka ce a tun da ne za.